Magance saurin kawowa, ƙanƙancewar da gaba da kuma rashin jin daɗi a lokacin kusantar iyali. Ɓangaren ɗa namiji wanda baya daɗewa, ko in ya kawo gaban shi yake saurin kwanciya, ko wanda in ya kawo baya iya ƙarawa. Abu na farko shine za a samo kimba, sannan abu na biyu za a samo madara ta ruwa. Kimba ana samu wajen masu sai da kayan koli, wajen 'yan koli kenan. Kuma ga hotonta za ku gani, wannan baƙaƙen bakar abin da kuka gani ko kuma wayannan baƙaƙen abubuwa da kuke gani shine kimba. Sannan abu na biyu shine za a samo madara, madara ta ruwa. Kamar yadda kuka ga mun sa gwangwanin Peak Milk, ba dole sai ka samo Peak ba, duk wata nau'in madara in dai ta ruwa ce, ba irin mai kaurin nan ba, in dai liquid ce, madara ta ruwa, za ka iya amfani da ita. In baka samu madara ta ruwa ba, za ka iya amfani da nono, amma gaskiya in aka yi amfani da ita da madara ta ruwa ta fi tasiri kuma ta fi ƙarfi. Yadda ake haɗa shi ne, in ka samo kimba da adadin da ka samo, za ka dake sosai sai ya yi laushi ya zama gari, sai a riƙa ɗiban cikin rabin teaspoon, teaspoon ɗin rabin nasa a ɗan cika shi irin ya ɗan yi tsinin na, amma rabi kar ya cika, ko kuma a cika teaspoon ɗin sai a girgije ya zama an shafe saman shi. Za ka samo madara ta ruwa, sai a amfani da rabin gwangwanin a zuba wannan garin kimba a ciki, a kaɗa sosai, sai ya rage minti 30 kafin a kusanci iyali sai ka sha wannan haɗi. Haka za a riƙa, amma wannan haɗin ba a so a wuce kwana 7 ana amfani da shi.